Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne a inda muka ji takaitaccen tarihin Saudiya, Fauza gami da Habib, inda muka ji cewa Fauza da Saudiya ba sa jituwa tun suna ƙananan yara, yayin da muka ji Habib ya yi karatu ne a jami'ar Jos, wato Unijos, yayin da ya mastering degree ɗinsa a ABU Zaria. Sai kuma Hakim, wanda yake karatu a can ƙasar India, wanda ya primary haɗi da secondary ɗinsa a London, yayin da ya gama karatu a fannin shari'a a New Delhi da ke ƙasar India. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Misalin ƙarfe 10 na safe, Saudiya na sanye cikin baƙin siket wanda bai ida zuwa ƙasa ba, don haka za mu iya kiransa da three-quarter skirt. Sai ta sa ƙatuwar rigar sanyi mai gashin mage a wuya, kanta babu ɗan kwali, gashin nan ya sha gyara, ta ɗaure shi a baya, ta saki jelarsa yana famar reto akan gadon bayanta. Ƙafar ta takalma ne irin na tirenin, nan ta soma sakowa daga matattakala bene tana lasar ice cream a hannunta. Tana sakowa daga falon ta yi ido huɗu da Habib tsaye cikin shirin tafiya ofis. Saudiya ta sauƙi idanuwanta ta wuce shi ba ta da ta tanka masa ba. Habib ya yi murmushi cike da zolaya ya ce da ita,
Ina nawa ice cream ɗin, my sis?
Saudiya ta ƙara murtuke fuska ta watsa masa wani irin kallo ta wuce abinta ba tare da ta tanka masa ba. Habib ya saurin hankaɗa ta baya, abinka da mara ƙwari, ta tafi taga-taga za ta faɗi. Ya langwaba kai cikin sigar rarrashi yana faɗar,
Tuba nake, kai na bisa wuya, haba 'yar ƙanwata, wai ma kin karya kika fara da ice cream da sassafen nan?
Saudiya ta ɓata fuska ta cewa,
Ni dai dan Allah ka ƙyale ni, malam.
Hakan ya ƙara ɗan tura ta kaɗan da cewa,
Haba Saudiya, yanzu laifina har yaki min irin wannan hukuncin? Haba tawar, ai har na ba da haƙuri.
Ta ƙara ɓata fuska cikin muryar da ke son fashewa da kuka ta ce,
Ni dan Allah ka ƙyale ni, dama ai na san ka fi son Fauza da ni. Kullum idan aka yi wani abu, ni ce mara gaskiya, baka taɓa ganin laifinta ba, sai nawa.
Ta ƙarasa maganar yayin da kuka ke neman ƙwace mata. Na Habib ya ce,
Wayyo Allah, baki fahimce ni ba, my sis. Na san Fauza na miki ba daidai ba, amma tunda ke karama ce, ya kamata ki riƙa daurewa kina haƙuri. Wata rana ko an ce ta miki ba za ta yi ba, kuma ko ƙarfe da kike ganin sa baya amoshi kadai. Amma ko na gaya miki ba za ki yarda ba. Kin ga idan na fara goyon bayan ki, gani za ta yi na fi fifita ki akan ita. Tunda kina kallo ma a hakan haushi na suke ji, amma aiki na san kin san ni naki ne ko?
Saudiya ta zuba masa idanuwanta tana kallon ƙwayar idansa mai tsananin duhu. Zuciyar tana son tabbatar mata da abin da take burin ji daga bakinsa. Habib ya girgiza kai ta faɗin,
Me kike tunani, Saudiya? Ko kina da tantama ne akan abin da na faɗa?
Jikinta ya yi matuƙar yin sanyi. Me yasa Habib ke son rikitar da ita? Nan fa ta ja numfashi tare sauke nan nauyar ajiyar zuciya lokaci guda, inda Habib ya ce da ita,
Ki yarda da ni kanwata, wallahi je da ƙyar na samu bacci saboda rashin sanin halin da kike ciki. Ki yafe min faɗan da na yi miki, kin ji?
Saudiya ta yi wani ɗan murmushi wanda bai kai zuci ba kafin ta ce, Nan fa ya ce da ita,
Shikenan, ya wuce.
Yawwa my bibi, ko kefa, yanzu mu je ma ki raka ni office, daga nan mu biya ta New Market mu gaida Anti Sara.
Daɗi ya cika Saudiya inda ba ta san lokacin da ta buga tsalle ba tana faɗar,
Yawa yaya Habib, dama kamar ka san ina son zuwa.
Bari faɗa momi inda awo.
Tun kafin ya bata amsa ta zura da gudu falon momi ɗin. Habib ya raka ta da idanuwansa, zuciyarsa na saƙa masa irin abubuwa barkatai. Bai ankara ba ya ganta a gaban shi tana ci mishi.
Yawa yaya Habib, mu je kawai.
Habib ya ɗauki jakar aikinsa ya ɗora a kafa suka fice tare. Cikin motar Habib ɗin, Saudiya sai zuba masa surutu take yi domin ta manta ma da fushin da take. Kai tsaye Bauchi Road suka nufa inda ma'aikatar su Habib take. Faka motar sa yayi wurin da aka tanada don ajiye motocin ma'aikata, sannan ya fito suka jera da Saudiya suka nufi ƙofar shiga cikin ma'aikatar. Habib yana faman gaisa da masu gadin da ke tsare da farfajiyar wurin. Katuwar ƙofa ce suka shiga mai amfani da yanayin mutum, suna tsayawa ƙofar ta buɗe kanta sannan suka shiga ciki. Kai ka ce ba a Najeriya ba, jama'a ne ga sunan tare da ma'aikatan wurin, kowa hidimarsa yake yi, ba ruwan wani da wani. Daidai da ma'aikatan wurin ba maganar a tsaya a gaisa don su a ganin su ɓata lokaci ne. Habibu nufi wata doguwar hanya wacce ta miƙe, Saudiya na biye da shi a gefensa suka hau matattakalar bene wacce kai tsaye ta sada su da wani katon ofishi mai matuƙar girma da tsaruwa. Kai ka ce da kwalba aka yi gaba ɗaya ginin gurin. Habib kuwa da zuwa wurin ya latsa wata 'yan na'ura tsayar ƙofar ta buɗe, ya riƙo hannun Saudiya suka shiga ciki. Ita dai tana sha'awar ofis ɗin Habib a rayuwarta, shi yasa ba ta gajiya da zuwansa. Habib ya nufi kujerar da ke gaban wani tebur ya ja ya zauna, wanda samansa ke da katuwar na'ura fara sabuwa dal. Nan fa ya ajiye jikarsa akan teburin, sannan ya ja takardun da ke sama yana duddubawa. Saudiya kuwa ta jingina da bango tana kallon Habib, yi mata matuƙar kyau kamar baƙin bature. Ta ɗan lamshe idanuwanta a sanyaye tana faɗar,
Ina jin yunwa yaya Habib, cikina ya fara ruri.
Nan fa Habib ya ce da ita,
To zo nan ki zauna, ki taya ni aikin ofis kafin a haɗo miki.
Saudiya ta shagwabe fuska ba tare da ta yi magana ba, ta ja kujerar da ke gefenta ta fuskance shi ta zauna. Habib ya girgiza kai yana murmushi a zuciyarsa yana faɗar, Ya miƙa hannu ya latsa wasu lambobi a saman telefon ɗin da ke gefensa ya kara a cikin harshen Turanci yake maganar.
Saudiya kenan.
Saudiya dai kallonsa take. Nan fa ya turo mata wasu tulum takardu gabanta yana faɗar,
Ga su nan, typing ɗinsa zan dinga yi, rinƙa karanto min.
Saudiya ta karɓa kamar ba ta so, ta so makaranto masa cikin muryarta a sanyaye. ‘Yan na'urar da ke nuna alamun akwai mutum a waje ta so makara. Habib ya latsa na'urar da ke gabansa sai ga ƙofar ta buɗe. Dr. Muktar ya shigo yana sanye cikin wani baƙin leshi wanda aka yi wa ɗinkin Yarbawa, ya kifa hular leshin irin yadda Yarbawa ke yi, ya lankwasa ta a gefen kunnensa. Hannunsa yana riƙe da sanda yana ɗan dogarawa irin na attajiran Yarbawa. Bayansa escort ne masu taki masa baya. Habib ya miƙe tsaye cikin girmamawa yana yi masa sannu da zuwa cikin harshen Turanci tare da nuna masa wurin zama. Dr. Muktar cikin sakin fuska ya ce,
A'a na gode, abin da ya sa ban aiko ba na kira ka, ina so ka nuna min wannan aikin na jiya, saboda ina son ga yadda ka shirya su.
Habib ya amsa mishi da, Sannan ya ɗan zauna ya buɗe na'urar da ke gabansa yana ɗan latsa-latsa a ciki, sannan ya ce, Dr.
Ok sir. Gashi yallaɓai.
Muktar ya ɗan rankwafa yana duddubawa cike da yabawa, ya bubbugi kafaɗar Habib yana faɗar,
Ka yi ƙoƙari ɗana, ka ƙara himma, don wata rana za ka iya taka irin matsayina a wannan ma'aikatar.
Daɗi ya ci Habib ya hau godiya ya miƙe don yi masa rakiya, yayin da idanuwan Dr. Muktar suka sauka kan Saudiya wata ke zaune rungume da takar. Dr. Muktar ya ɗan waiga ya kalli Habib da,
Wannan fa, ƙanwata ce ranka shi daɗe.
Ya sake waigowa ya dire idanuwansa a kan Saudiya. Wani haushi ya kama ta, ko misƙala zarratin ta tsani kallo, ta ɗan cije kafin ta iya gaishe shi cike da izza. Dr. Muktar ya ƙara faɗaɗa far'arsa yana amsa gaisuwar tata, ya dubi Habib da cewa, Nan fa ya juya ya fita, mai tsaronsa da Habib ma suka take masa baya.
Ka same ni a ofis yanzu.
Saudiya ana ta ɓangaren ko kallon inda yake bata ƙara yi ba, ta yunƙura ta miƙe ta nufi wurin wata 'yan na'ura ta ɗauki kofi haɗi da latsa 'yar wata alama, yayin da ruwan zafi suka zubo kusan rabin kofi ta ɗiba, sannan ta wuce wurin firiji ta ɗauko kayan shayi da ke sama ta haɗa mai kauri ta sa cokali tana juyawa, sannan ta nufi wurin taga ta tsaya tana kallon mutanen da ke ƙasa suna harkokinsu. Mafi yawancinsu duk sun jibga rigunan sanyi Kasancewar garin na Jos ana zuba sanyi kamar ƙanƙara, wacce ita ko kaɗan bai dame ta ba, don bai hana ta yawo babu ɗan kwali ba. Amma a cikin gida ita dai tana sha'awar garin Jos, don rayuwa ce wacce babu ruwan wani da wani, kowa harkar gabansa yake yi. Ita kanta ba ta tsawon lokacin da ta ɗauka a haka ba. Habib ya isa ofishin Dr. Muktar da zulumin kiran nasa, sai dai ganin fara'ar da yake yi masa ya ɗan ji sanyi a ransa. Nan fa ya nuna masa wurin zama na musamman, yayin da shi kuma Dr. Muktar ya ɗan gyara zamansa kafin ya kafa Habib da idanuwa yana faɗar,
Malam Habib, dakta fa ya gani yana so ya kenan.
Habib ya saki wani yaƙe da ya tsaya iya labbansa kawai, cikin ƙarfin hali irin nasa ya ce, Dr.
Ai babu damuwa ranka ya daɗe.
Muktar ya ƙara faɗaɗa fara'arsa ta faɗin,
Ni fa ba da wasa nake ba, don haka zan nemi mai martaba a yau mi magana.
Habib ya ƙara washe baki.
Oke, ba matsala yallaɓai, Allah ya taimaka.
Dr. Muktar ya amsa da amin, sannan ya miƙa hannu cikin lokar teburinsa ya zaro bandar ɗin kuɗi 'yan dubu-dubu sabbi fil ya miƙa wa Habib.
Ga wannan, ka bata ta sha sweet a hanya.
Nan fa Habib ya ce,
A'a, dan Allah kada mu yi haka da kai.
Dr. Muktar ya ƙara da faɗin,
A'a, ba na son haka Habib, me haka? Sanin kanka ne ko ba na son 'yar uwarka, zan iya bata abin da ya fi haka, saboda babu abin da ba zan iya wa mai martaba ba, balle kuma 'ya'yansa da ka karɓa kawai.
Habib ya sa hannu ya karɓa yana godiya, sannan ya miƙe ya fice daga ofis ɗin. Saudiya da ke tsaye jikin taga ta ji tamkar alamar tsayuwar mutum a bayanta. Nan fa ta waigo a tsorace tana kallonsa. Tsaye yake rungume da hannaye a ƙirji, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Saudiya ta matso dab da shi tana faɗar,
Lafiya yayi Habib, me ke faruwa ne?
Habib ya lamshe idanuwansa ya buɗe lokaci guda yana kallanta. Hankalin Saudiya ya ƙara tashi, nan ta ƙara da cewa,
Don Allah ya Habib, kai magana. Me aka yi ne? Wallahi in baka faɗa ba zuciyata za ta iya tarwatsewa. Ba zan iya jure ganin ka a haka ba.
Nan ta zuba masa idanu tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Habib ya sauke numfashi na tsawon lokaci kafin ya warware hannayensa, muryarsa a raunana ya soma magana kamar haka.
Saudiya, wai Dr. Muktar ne ke son ki.
Nan Saudiya ta taɓa baki cikin rashin fahimta ta ce,
To shine me? Ai wahalar banza zai yi. Kai ma ka san ba zan taɓa son shi ba. Dan baya ɗaya daga cikin tsarin mazan da zan iya so a rayuwata. Don ko
Saudiya, ki fahimce ni, Dr. Muktar yana da kyakkyawar alaƙa shi da mai martaba. Ina jin tsoro fa.
Tsoro kuma?
Saudiya ta tambaya a gaggauci, zuciyarta na mata fatan jin abin da ta daɗe tana burin ji daga bakinsa. Duk da tana da yaƙinin abin da ke binne a zuciyarta shine binne a tasa zuciyar. Sai dai murnata ta koma ciki lokacin da ta waske zancen da faɗar,
Saudiya, ina miki kwaɗayin yin zurfin ilimi a rayuwa. Ba zan so ki kawo maganar aure yanzu ba, har sai kin kammala digiri ɗinki. Ko ya kika gani?
Saudiya ta zuba masa manyan idanuwanta tana jin wani abu na sauka a zuciyarta. Anya ba ita ke kiɗanta take rawarta ba. Anya kuma abin da take ji a zuciyarta game da Habib shine a tasa zuciyar. Ita a ganinta duk wani karatu na arziki ta yi shi tunda har ta haɗa digiri. Ai ya isa haka nan, ita ma tana buƙatar ta samu mahaɗin rayuwarta haka nan. Nan fa Habib ya matso kusa da ita da cewa,
Tunanin me ki Saudiya? Dan Allah kar ki bar zuciyarki ta saƙa miki san Muktar, wallahi bai dace da ki ba. Na yi miki alƙawari yau zan je in samu mai martaba akan maganar ƙarasa karatunki.
Bai jira amsar ta ba ya juya da sauri ya suri kullum motarsa, ya saba jakarsa, ya kashe na'urorin wurin, sannan ya dube ta da cewa,
Mu wuce Saudiya, kar ma ya ƙara dawowa. Yi sauri.
Saudiya ta bi bayansa jikinta a sanyaye, ko kaɗan zuciyarta babu daɗi, ba abin da take burin ji daga bakinsa ba kenan. Zuciyarta ta so magajiya da dakon soyayyar da ba a san tana yi ba. Ya kamata a yanzu Habib ya fahimci abin da ke ranta, ya kamata yi wa rayuwarsa adalci ya yunƙuro mata da soyayyarsa haka nan su shimfiɗa wa kansu kyakkyawar rayuwa. Da wannan tunane-tunanen suka isa gida, babu mai tankawa a cikinsu, kowa da abin da yake saƙawa a zuciyarsa. Habib ya wuce ɓangaren sa, Saudiya ma ta haye sama jikinta babu kuzari. Hajiya Fatila a zaune a turakan mai martaba tana matsa 'ya'yan itatuwa a kofi. Mai martaba ya ɗago daga kishin gidan da yayi yana cewa,
Ɗazu fa Habib ya zo ya same ni akan maganar karatun yaran nan Fauziya da Saudiya. Ya kika gani?
Hajiya Fatila ta ɗan ɗago ta kalle shi kafin ta ce,
Ni abin da nake gani Alhaji, yaran nan ba karatu ya Kamata a tura su ba, duk da ce kowace ta haɗa diploma ɗinta, aure ya kamata kawai a yi musu, in ya so su ci gaba da karatunsu a gidajen mazajensu.
Nan fa mai martaba ya yunkura ya zauna yana kallon ta kafin ya ce,
To ai daga Fauzar har Saudiya babu wani tsayayye da ya tsaya ya ce yana son su, tunda a gaban ki na kira su kowace ta ce bata fidda kowa ba, gara ma Saudiya, dan ɗazun nan Alhaji Bashir ya zo ya same ni har fada akan maganar yana neman aurenta, shi ya aiko da tirelan kayan abincin da aka kawo ɗazu.
Hajiya Fitila ta jawo rugurgujacciyar kankara ta jajjefa a cikin ruwan 'ya'yan itatuwan, sannan ta miƙa masa cike da ladabi, sai da ya so mu kurɓa sannan ya ɗan gida tana faɗar,
Amma ni da zaka bi ta shawara ta ranka shi daɗe, me zai hana ka haɗa Saudiya da Hakim, ita kuma Fauza ka haɗa ta da Habib don ƙara ƙarfafa musu danƙon zumunci?
Nan fa mai martaba ya tsaya da kurɓar ruwan 'ya'yan itatuwan yana kallon ta cikin gamsuwa a bayanin da ta yi. Nan fa ya ce,
Wallahi kin kawo shawara, Ubangiji Allah ya miki albarka, shi yasa kullum bana gudunki wurin neman shawara. Miƙo min waya ta ki ga.
Cikin jin daɗin yaban da mai martaba ya mata, ta miƙe ta ɗauko wayar tasa da ke ajiye a saman tebur ta miƙo masa, ya latsa sannan ya kara wayar a kunne yana jin ta tana ringin, alamar ta shiga. Abdulhakim yana kwance saman bed soap wanda ke gefen katafaren wurin wankan harabar gidan. Daga shi sai ɗan gajeren wando irin na maza, babu riga a jikinsa. Hakan yasa iska ke ta famar ratsa shi ta ko'ina. Hannunsa na riƙe da jarida yana dubawa, inda idonsa yake sanye da farin gilashi. Gefensa kaɗan kuwa akwai wani kyakkyawan tebur na gilashi ɗan ƙarami, an ɗora kwalaben lemu da kofi a sama, sai wayoyin wanda sun kai guda biyar duk a saman teburin. A lokaci guda kusan wayoyi uku suka ɗauki ruri. Ɗaya daga cikin 'yan matan da ke can gefe da shi suka ɗauki wayar tare da matsa madannin amsawa. Ta karo wayar dab da fuskarsa, inda a kowace wayar sunayen waɗanda suka kira ne damɓara a fuskar wayar. Ɗaya an rubuta "My Faridat", ɗaya kuma "Big Son", ɗaya kuma "My Dad". Da hanzari ya miƙa hannu ya karɓi mai sunan dad ɗin, ya zana ya tsantsa saman madubin wayar ya kara a kunna da.
Hello my dad, barka da hutawa. Ya isa haka. Ban kira ka dan ka gaishe ni ba Hakim. Duk abin da kake gobe ina son ganin ka a gida Najeriya. Ka haɗo kayanka ka baro India. In ba haka ba wallahi zan saba maka. Ka ji na faɗa maka.
Kafin ya ce wani abu har ya yanke wayar. Hakim ya yunkura ya tashi zaune yana wani irin murmushin takaici. Cikin hanzari ɗaya daga cikin 'yan matan ta tsiyaya masa lemo da bai fi rabin kofi ba, inda ya zauna ya ɗora kafafuwarsa a kan tebur. Habib ya kurɓi lemon kaɗan ya ajiye kofin, ya miƙe ya gaba abin kai tsaye ban ɗaki ya wuce, ya sakar wa kansa ruwa tsawon lokaci, sannan ya janyo tawul ya ɗaura ya fito. Yanar ya tsaye a gaban madubi yana faman gyara sumarsa wacce ta ɗauki sheƙi kamar ta turawa. Ya ɗauki turaruka ya dinga bin gaɓoɓin jikinsa da su, sannan ya juya ciro kayansa ya saka wando kwata iyakarsa bakin gwiwarsa, sai riga t-shirt ƙarama mai yankakken hannu ta ɗama ilahirin ƙirjinsa, ta fito da surarsa irin ta mazantaka. Hakim irin mazan nan ne dirarru, gashi kyakkyawan namiji wanda ya more ta ɓangaren halitta, wacce duk macen da ta kalle shi za ta yi wa kanta sha'awar ta mallake sa a matsayin mijinta saboda cikarsa ta mazantaka, musamman murɗaɗɗen ƙirjinsa da kafaɗinsa wacce suke lafa cikin bakar t-shirt ɗin. Na fai ƙara janyo wani sabon turare ya fesa wa jikinsa, inda ya ɗauki tsadaddan agogonsa baƙi ya ɗora a tsintsiyar hannunsa, wacce ya ƙara fito da kyan farin hannunsa da baƙin gashin da yawa jikinsa ƙawanya. A ɗan hanzarce tura takalmansa trainers gami da suran kullum motarsa ya fice cikin nutsuwa. Da hanzari 'yan matan suka yo kansa da sannu, inda shi kuma ya tsayar da su ya faɗa 'yar ƙaramin motarsa hawan mutum biyu, 'yar dunkulalliya mai kyan gaske, ya fige ta kamar zai tashi sama. Masu gadin da ke tsaye bakin gate suka buɗe masa ƙofa ya wuce. Hakim kenan. Tun yana primary mai martaba ya tura shi ƙasar Masar, a can yayi secondary ɗinsa. Yana gamawa mai martaba ya samar masa gurbin karatu a jami'ar Oxford da ke London, a can yayi digiri ɗinsa. Yana kammalawa ya wuce India ya ɗan mastering degree ɗinsa a Mumbai, duk dai akan shari'a. Yanzu haka watansa guda da kammalawa, amma bai da burin dawowa Nigeria, don shi a ganinsa zamansa a ƙasashen ƙetare ya fiye masa. Rayuwarsa ta sha bamban da ta baƙar fata, domin Hakim mutum ne mai tsanani da isa, ƙasaitaccen saurayi ne mai ji da kyau, ga kuɗi ga sarauta. Hakim mutum ne wanda burinsa kullum ya ga yana rayuwa da kyawawan mata. Hakan yasa ya zuba kyawawan mata a gidansa domin su dinga yi masa hidima kawai. Duk waɗannan halayen Hakim da muka ji a jiya na tara 'yan mata a gidansa, na iya fahimtar cewa a gefe guda baya shaye-shaye irin na sauran samarin wannan zamanin 'yan hutu, domin Hakim bai da budurwa ko guda, sai dai mata masu zaman kansu, domin da irinsu so da dama yake holewarsa tun yana ƙasar London har ya dawo India, inda abin ya fi tsamari a can. Lokacin da ya zo India, ƙoƙarin da ya fara shine ya kori yarensu, don idan ya juya harshe zuwa yaren Indiyanci sai ka rantse da Allah iyayensa da kakanninsa duk Indiyawa ne. Da wannan ya amfani ya nemi wata yarinya ba Indiya mai suna Faridat, musulma ce 'yar asalin ƙasar Indiya. Ya nuna mata shi ma ba Indiye ne, inda ya samu ya saci zuciyarta ta farar ɗaya, inda har ta fara san shi, don bata taɓa zaton baba Indiye ba ne ba. Don Hakim a cikin Indiyawan ma samun mai kyansa sai an turza. Don haka ko da ta gane shi baba Indiye ba ne, bata wani damu ba. Fari da kyakkyawan mace ce, doguwa siririya, jajir, don har wani yala-yala take yi saboda ja. Don Farida duk inda wata kyakkyawar mace ta kai, to ta kai har ta wuce, ga aji, ga kyau, ga kuɗi, don mahaifinta shine babban ministan kuɗi a ƙasar India. Hakim yana son Farida kamar yadda take son sa, yana son ya ga an yi magana auren su, amma yana tsoron yayi wa mahaifinsa magana don kar ya matsa masa ya dawo Nigeria, don shi a duniya idan akwai ƙasar da ya tsana to ba za ta wuce Nigeria ba, don a faɗarsa zafi yayi yawa, gashi babu wurin hutawa da shaƙatawa, ko babu abokan shaƙatawa wato mata a wurinsa, domin shi a wurinsa ya ɗauki matan Hausawa wasu gidadawa. Kun ji fa masu sauraro, anya kuwa haka ne? To dai na bar ku da shi. Hakim yana zaune a ƙasar Indiya a babban birnin New Delhi, domin yana zaune a wani katafaren gida inda mahaifinsa ya kama masa ya zuba masa ma'aikata masu kula da shi, amma da yake sheɗani ne sai ya rage yawan ma'aikatan maza ya kawo mata ya zuba, inda mai martaba ke biyan su ba tare da saninsa ba. Wannan kenan. Sannan a hankali Hakim ya faka mota a harabar wurin adana motoci a wurin wani shaƙatawa. Nan fa ya buɗe motar ya fito cike da ƙasaita, sai faman shaƙa yake yana fesarwa, kai kaci sarki ne a cikin talakawansa. Na fa ya nufi wurin da aka ajiye kujeru jefi-jefi da ɗaiɗaikun mutane a wurin, kowa yana sabgar gabansa. Hakim ya ja kujera yana latsa-latsan wayarsa. Caraf ya ji an riƙe sa ta baya tare da rufe masa idanuwa. Nan fa ya ji ƙamshin turare ya dake hancinsa, inda ya ƙara tabbatar masa da kowa ce ta yi masa haka. Nan fa ya yi dariya da ganinta. Hakim ya mata masauki a kujerar gabansa, inda ya sakar mata da wani lallausan murmushi yana cewa,
क्या हुआ? मुझसी पसंदी है हमेशा के लिए। मैं क्या हुआ? मैं खुश हुआ।
Ma'ana dai kyakkyawa ta, kin yi kyau sosai tamkar zara a cikin taurari, kuma kina burge ni. Nan fa ya ƙara da,
Wallahi kin haɗu, ina buƙatar mu rayu a tare da ke kuma mu yi aure wata rana. Farida, yanzu mahaifina ya min waya, duk abin da nake in baro Indiya gobe goben nan. Farida, ina cikin tashin hankali, wallahi bana son rabuwa da ke, ban san yadda zan yi da kewarki ba.
Wasu irin hawaye ne suka kwararo ta idanuwanta, ta fashe da wani irin kuka mara sauti. Hakim ya ɗan matso kusa da ita yana rarrashinta da cewa,
Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Insha Allah mafarkinmu ba zai taɓa zama ƙarya ba. Za mu kasance a tare. Za ki zama tawa saboda ke ce tauraruwata, ke ce komai nawa.
Farida ta ɗago da kanta ta ƙura masa idanu tamkar mai karanta wani abu. Cikin wata dashashshiyar murya ta soma magana da,
Mujhse shaadi karogi, bahut bahut shukriya.
Ma'ana dai
Na gode sosai sosai. Za ka aure ni kuwa? Hakim, mun haɗu a matsayin baƙi, muka saba a matsayin abokai. Insha Allah matuƙar duniyar nan abota ba za ta taɓa ƙarewa ba. Kai min alƙawari duk rintsi ba za ka wofintar da soyayyata ba dan Allah.
Hakim ya yi murmushi tare da ɗora hannuwansa a kanta irin yadda 'yan Indiyawa suke ɗaukar alkawari. Nan fa ya ce,
Ni Abdulhakim na yi alkawarin kasancewa da Farida duk rintsi. Mu je kushwa.
Wani sanyin daɗi ya dirar mata, ta sa hannu tana goge hawayenta tana wani irin murmushi. Nan fa suka nufi wani ƙaton kogi inda wasu irin fararen ruwa ke gudana ta saman wasu manyan duwar watsu. Farida ta duka ta nannaɗe kafar wandonta, inda suka haye saman duwar watsin suka zauna saman wani dutse suna hira, ƙafafuwan suna cikin ruwan da ke faman gudana ta cikin duwatsun. Wannan kenan soyayya ga jini. To anan Za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.